Abin da muka san cewa addinin mu ya hana wannan ba shine koyarwa hadisai ta nuna ma abubuwa, kar ka yi kaza zaka cutar da dan uwanka, ka bar kaza ko ka aikata kaza. Kuma wani wawa gara tu, wato wawa wanda bai san me yake ba, ya zo dinga gaya ma wai hadisin annabi wai kar a karanta shi ne, har ma zai iya kiran Bukhari zindiki, Muslim zindiki. Ko shi mai faɗar wannan ubansa ne fa zindiƙin, wallahi ubansa da shi su ne zindiƙai. Amma hadisin annabi wallahi sai mun karanta. Wai yana cewa da taya doye ubanka za ka yi wannan, ya za ka yi da hadisin manzo Allah? Maganarsa ce ba, maganar tasan ba wahayi ce. Maganar ɗan adam mafi tsada shine annabi ba. Yanzu dan Allah hankali zai ɗauka a ce kai ma aka baka dama ka je kai hira, kai zance, kai maganganunka, ka tafi wajen abokananka, kake hira da matarka. Annabi ne bai hira da matarsa ba, bai hira da abokanansa ba, bai tattauna da kowa ba. Shi da maganarsa ma tsada ce, maganarsa ibada take zama. Wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi da duk abin da ya faɗa gol ne, magana ce zahabiyya, zinare ne zancensa, mai kyawun wushirya, yadda sahabbai suka ga bakinsa, baki mai kyau irin na manzan Allah, haƙora jerarru, an shimfiɗa masa harshe mai daɗin magana, kuma ka ce ba zai magana ba. Malaman da sahabban da suka zauna da shi suka ce laisa bi sakhabin fil aswaq, baya raki a kasuwa, ma'ana mai aji ne, amma zai je kasuwa ya ciniki, ya sai kaya ya biya, nawa ne kaza ne, ya ɗauka ya biya. Yakan tura ɗalibansa su je su yi masa kasuwanci, ya fita yaƙi, ya ba da umarni a wajen yaƙi, ya zo ya ja sallah in an yi kuskure. Wai yaushe ne ma malami zai yi karantarwa a ce ba zai fito ya gyara ba? Zai yi? Ko ƙur'ani zalla za ka karanta mutane, ai sai ka saka hausarka a ciki, a gyara kaza, a bar kaza, kar kai kaza. Akwai wanda ya isa ya tarjama ƙur'ani ba tare da ya saka bayaninsa ba? So nawa shi wannan kundumurgin ɗan banzan yana fasara ƙur'anin, zai bar ƙur'anin ya je ya kawo misalansa. To annabi ne shi bai buga nasa misalin ba? Ai kaga wannan jahilci ne, wallahi jahilci ne. Ai akara makalla da kake kiran subhanallah, kai Allah da ya sauƙi, Allah da ya sauƙi kawai. Wala ni ina mamakin dan iska irin wannan mutum, dan iska malam, wanda kwata-kwata bai ma bayyance rayuwa ba, wai shine zai zo ya gaya mutane irin wannan. Na rantse da girman Allah har mu mutu muna karanta hadisin annabi. Kaga kenan da tayar da kake faɗa ƙarya kake yi. A jahilai dai da suke binka kake faɗa wannan suke ruɗa wai ritaya. To wa kai ritaya? Dr. Bashir dai Allah ya ƙara masa yadda yana ne yana karatun hadisi, yana Muwaɗɗa da ragowar littattafai. Dr. Sani yana ne yana karatun hadisi. Malam Abdulwahab Abdullah yana karatun hadisi. Manyan a'imma irin su Dr. Kabiru Ƙofa, irin su Malam Abubakar Birnin Kudu, Allah malami mai nutsuwa, mai addini, mai tauhidi, mai aƙida. Ina ba ta fahimci duk wa'annan suna nan suna karatun hadisi, irin su Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ga tarihi, ga hadisi, ga Qur'ani. To ya zaka yi da wa'annan? Ga su Dr. Jalo Jalingo, duk ga sunan dai da yawa. Ina ba ta an fahimci wannan. Su Malam Dr. Abdullahi Sale Pakistan, duk ya zaka yi da wa'annan malaman hadisi ne. Ga uwa uba irin su Malam Yahaya Haifan, wa'annan duk malaman hadisi ne. Zaka zo wai ka je ka wai profesan zato, haba agar makalla, kai da kake Qur'anin naka ma a zato kake ganin ka same shi babu isnadi. Ai kai Qur'anin ka ne kake jingina masa wannan barnar Qur'anin. Kuma wai nan na ji yana cewa wai wa fi qira'atin, la ilaha illa, nace agar makalla wa fi qira'atin kuma abin ya daure min kai wallahi tallahi. To wannan jahilci ne, jahilci ne. Da'awa ce wacce ta gina akan molanka, da'awa ce wacce ta gina akan molanka. Allah kare mu da sharrin masu sharri irin wannan. Kuma kaga mai tatsine da ya zo me da'awar me babu hadisin annabi da ka da'awar ce, amma yanzu cewa yake ni mai hada ni da mai tatsine, kanin babarka ne. Ya zaka ce baka san me ya hada ku ba bayan da'awar ku iri ɗaya ce? Ka dinga korewa saboda ku yan shan jini ne, yan cultism. Mai tatsina ba jini isha ba, kuma ka zo ka ce baka san alaƙar ku da mai tatsina ba. Wai su ne, wai shine shugaban malamai masu zaman. Yaushe ma ka zama malami ballantana ka zama shugaba? Kai Allah ya sauƙi wannan Najeriya. Kun ga wannan Najeriya, wallahi akwai gyararraki, Allah akwai gyararraki. A bar mutum yanzu ya zo duk annabi komai yana da gata, amma hadisin annabi ne bai da gata, maganar manzo Allah.
Ai ina kira zuwa ga shugabannin Najeriya su ji tsoron Allah wallahi. Kuma da malamai za su yi wani abu, wallahi bana da sun burge ni. Kakkaf mu fito mu faɗa zaɓe ba za mu yi shi ba. Ba wani gwamna da za mu zaɓa, ba wani shugaban ƙasa da za mu zaɓa idan ba a tsaya an turke Masussuka ya kawo dalilansa ba. Zaman da ya ce baya so ya yi sai an yi. Ba wani makirci, wallahi la'azim ba wani makirci. A'a, magana ce zo ka tabbatar da inda hadisin nan ƙarya ne gaba ɗayansa. Da ya ake addini in babu hadisin annabi? Ya za ka kai sallah, ya za ka kai hajji, ya za ka kai umara, ya za ka kai zakka idan baka ɗabbaka hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Ya zo ya dinga cin mutuncin mutane, malamai kuma gashi duk wallahi malamai ku daina wani mata faman wa'azi. Ni a gani na kawai ku kira shugabannin Najeriya a mazaunin baƙaƙen azzalumai waɗanda ba sa kishin hadisin manzo Allah. In dai shugabannin nan suna kishin hadisin manzo Allah, gashi nan malamai suna ta kiraye kiraye su kira Masussuka ya zo ko dai ya tabbatar da abin da yake yi a ilmance, in ba zai iya ba da shi da ire-irensa to shi kenan ya rufe majalisin sai je kama gabansa ya kyala mu nan Najeriya masoya annabi Muhammad ne, masoya annabi Muhammad ne, kuma dole sai mun karanta maganganun annabi Muhammad. Wannan ba wata rana da ba za a karanta magana annabi ba. Da haka kuma ba mu kaɗai ne za mu tsaya mu ba hadisin annabi kariya ba. Shugabanni ai kuma akan hadisi kuke tafiya. Duk shugaban Najeriya ban san mutum ɗaya wanda bai hadaida da hadisin annabi ba. Me yasa ba za ku fito ku yi hadisin ba? Ku ce a nemo mutumin nan yana ina, ina gwamnan garinsa? A garinka ake yada wannan ta'addancin, ka fito ka ce baka yadda ba daga yau. Ko dai ya zo ya zauna da malamai ko ya shiru, kar ya ƙara cewa hadisin annabi ƙarya ne. Shine malami da aka yi farko a Najeriya? Malamai dubu nawa aka yi a Katsina? Malamai dubu nawa aka yi a Kaduna? Malamai kaza kaza duban dubata nawa aka yi waɗanda suka yadda da wannan hadisin? Hankali ifi su, ko nazari ya fi su da karatu, ko hadda Qur'anin ifi su, hadda Qur'anin ya fi su. To sai ya zo ya fito ya bayanin Qur'anin, ya bayanin Qur'anin. Haka wannan a zo yanzu har sun fara zuwa da wata shuba, wai idan ka ce yan Qur'aniyun to wai fa ka soki Qur'ani. In ka ce wai yanzu sai an haɗa Qur'ani da hadisi, to yanzu wai shubuha da suke cewa wai ka ba a hankali fa, kar batun kana so ka tabbatar da hadisi za kuma ka soki Qur'ani. Kai har abada baka isa ka ji an soki Qur'ani ba, ƙarya kake munafikin Allah ta'ala. Sannan wai dan Qur'aniyun ne ya tafi maulidi, inna lillahi wa inna. Ai ka yi hadisi. Yanzu lokacin da ka zo wajen yan maulidi, maulidin nan ba suna karanta hadisi a gurin, ko hadisin da zai magana akan sirar annabi ko wani abu da ya kama da annabi. Tambayar a daidai nan, iya taron ka yadda da shi ko dai wani makirci ne, ko kuma duka taron ka yadda da shi? Idan ka yadda da duka taron to hadisi ba ake karantawa ko? Kaga mu gaba ɗaya taron ne ba mu yadda da shi ba, amma hadisan da ake karanta wanda suka inganta namu ne kuma mun yarda da su, mu ma muna karantar da su a majalisanmu. In na falala annabi ne, in na wata ibada ne, muna karantarwa. To kai muna so mu ji birthday din ne kenan ya kai ka birthday din. Yanzu ka yarda su wa'annan masu birthday, wato wannan fa ƴan kurani din makirai ne fa, wallahi munafukan gaske ne mala, sai an yi hattara da su. Allah ya kare mu daga sharrin su. Kabari ba a yi wa kabari sallah ko a sa kabari ba a yi. Tsakaninka da kabari ko da ka ji an ce hadisi annabi ya sallah shine ya daga hannu ya addu'a. Ina ba ta bayyana wannan. Ka tsaya akan kabari kai addu'a. Amma kabarin babanka, malaminka, shehinsa, ka sa shi a gaba ka dinga masa sallah, wallahi sallar ka ba za ta taɓa karɓuwa ba, barna kake yi. Ina ba ta bayyana wannan. Da haka ba a sallah a makabarta, ba a yi. Duk masallacin da ka san akwai kabari a cikinsa kakkai sallah ciki, ba a yi. Ina ba ta bayyana wannan, ba a yi. Mu je gaba. To kila wani mai tambaya ya ce to kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin me? Da to sai mu tambaya farko, annabi sallallahu alaihi wasallam sanda yake da rai wannan ɗakin masallaci ne ko ɗaki? Ɗaki ne. Sannan shi kuma annabi a ƙa'ida duk inda ya mutu a nan za a yi mai, za a binne shi. Da haka asalin gurin ɗakin na na Aisha ne, amma makocin ɗakin ya zama makoci ne na me? Na masallacin Annabi. Tunda in ba manta ba, Yakan yana itikafi, yakan zuro gemun su zuwa ga wundan ta sharce mai gemu. Kaga ɗakin yana da makotaka kenan, wanda ya nuna sosai da me, da masallacin Annabi Muhammad da ke Madina sallallahu alaihi wasallam. To lokacin sahabbai yana nan a ɗaki, lokacin wa sahabbai, lokacin tabi'ai. Wannan daga baya ne sosai aka riskar da gurin ya shiga me, ya shiga cikin masallaci saboda laluruwar haka. Ina fata an bayanci wannan, saboda lalurar haka. An fahimta? Duk da wasu malaman sun tattauna akan dama har yanzu an ba wa gurin tsari da security da bai shiga cikin masallacin ba. Wasu kuma suna ganin ya shiga babin mai lalura haka. Saboda mai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cancanci kulawa sama da kowa a duniya. Ina ba ta bayanci wannan, kulawa sama da kowa a ina, a duk faɗin duniya. Kuma tun da kaga Allah ya yi haka, akwai wata hikima ta musamman. To muƙaddara wannan ana magana akan Annabi, ba fa daidai ba ne kuma kai tunanin haka kai da kiki akan shehinka. Kawai in shehinka ya mutu sai ka gina masallaci sai ka ce hujja. Ina ba ta bayanci wannan, an yi a Madina. A'a, wannan ba dalili ba ne, ba hujja ba ne ba. Ina ba ta fahimci wannan. Duk sanda muke bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu daina gina wannan abin da shehinnan mu ba su, wallahi tallahi, wallahi tallahi, duk shehunnan duniya da aka taɓa yi ba su kai farcen Annabi ba kaf ɗinsu. Kar kuma ka ji na ce shehu fa ka ɗauka iya na ɗariƙa ma ni nake nufi. A'a, in dai sunanka shehu baka kai Annabi ba wallahi. Wannan la fil izala wala fil sunna wala fil tariq fi tariqa. Kawai in dai an taɓa kiran ka shehin malami ne, ni a guri na na rantse da Allah, a tattara duk malaman da aka yi a duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kai dan yatsan Annabi ba. Annabi ya fi matsayi a idona da kima da daraja sama da kowa. Muna son shi, muna ƙaunarsa. Wallahi I miss you Rasulullah. Ko ba ka ba ne ba? We miss you, our beloved prophet. Ko ba ka ba ne? Allah kuwa. Ai shi kansa ma kwarar turanci ya san akwai Annabi ko? Allah ka ƙara mana san manzon Allah. Ai duk zuciyar da babu san Annabi a ciki, wannan asararriyar zuciya kenan, ta zama kango. Dole fa mu so Annabi fa, mu dinga shauki muna ƙaunarsa fa. Amma duk da haka Annabi ba Allah ba ne. Bawan waye? Allah ne. Dan aiken waye? Allah ne. Masoyin Allah, mai bin Allah. Annabi ya bauta wa Allah, ya yi sallah, ya yi sujjada, ya yi kuka a gaban Allah, ko ya yi tawalu a gaban Allah, ya roƙi Allah. Ina fata an bayyana wannan. Ya kuma koya mutane ma'anar iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Duk duniya ba a yi mutum mai mutunci da karamci da kima da falala kamar Annabi Muhammad ba. Ya Allah, ka kashe mu da tsananin san manzon Allah, ka kuma sa mu lokacin da za mu yi kalmar shahada mu ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mu kalmar shahada da sunan Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taɓa yin abin da yake so kamar Annabi Muhammad ba. Da haka muna san Annabi, muna ƙaunarsa, kuma mun zaɓi mu rayu da Annabi akan sunnar Manzon Allah. Amma duk da haka, duk wani mawaƙi da ya zo ya ce maka wai Annabi asali ne daga jikin Allah, maƙaryaci ne, mushriki ne, wallahi sai ya tuba. Annabi ba daga zatin Allah yake ba. Annabi ba daga me ba? Ba daga zatin Allah yake ba. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Bagawi, Tabari, Qurtubi da duk malamai, Ibnu Kasir suka ce nurul hidaya shine haske na shari'a. Haka Sharu Sale ya fassara, Annabi shi haske ne na shari'a. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Annabi fitila ne wanda ya haskaka mutane daga duhun jahilci zuwa ga hasken ilimi. Kaga shi Annabi nurul hidaya ne, haske ne na shari'a. Amma da an ce maka wai shi juz'i ne na Allah, wai haske ne daga jikin Allah aka cire aka halicci Annabi, to ana so a ce maka qul huwallahu ahad, kai da kake ta karantawa to baka fahimci ma ma'anarta ba. Amma mai qul huwallahu ahad take nufi? Allah ɗaya ne ƙwallin ƙwal. Ina ba ta fahimci wannan. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Ba wani annabi duk girmansa da ya fita daga jikin Allah, wallahi babu shi, babu shi. Amma wallahi wasu daga cikin 'yan ɗariƙu aƙidarsu shine Annabi Muhammad Allah ne.
Akwai wani malami da ya zo yana bayani, ya ce Annabi daga jikin Allah ya fita, sai ce kuma komai daga jikin Annabi Allah ya cire ya halicci komai. Ƙarya kake yi, mushriki ne wallahi, fajiri ne wannan mutumin. A Jos yake wa'azinsa yana nan yana yawo, ya faɗi wannan. Yaya za ka ga ƙarshe wai daga bakinsa ba ya ce wai shaiɗan ma, da bakinsa wannan tsinan na malami ya faɗa, ya ce shaiɗan ma daga jikin Annabi aka fitar da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, sanda mutum ya ce an cire shaiɗan daga jikin Annabi, ba ka jin a ranka ya zagi Annabi? Duk wanda ya faɗi wannan magana, Allah ya tsine masa albarka, dan ya wulaƙanta Annabi wallahi. Shaiɗan fa daga wuta aka halicce shi, wutar ma mara tarbiyya a ciki. Shaidan fa da Allah ya ba da labarin sinadarin halittarsa, amma ka ce wai daga cikin Annabi aka fitar da shaidan, aka fitar da dabbobi. Wallahi haka ya faɗa da bakinsa. Ba na jin daɗin maimaita magana saboda muninta. A'a, ƙarya yake. Abin da aka fitar daga jikin Annabi, Fadima, Alƙasim, Ibrahim, ina ba ta an fahimci wannan, Ummu Kulsum, Ruqayya, Zainab, wa'annan duk 'ya'yan Annabi ne, duk daga jikinsa Allah ya fitar da su. Kuma sai muka gansa a mazaunin mutane, saboda shi ma bashar ne, ɗan adam ne, amma ya fi kowane ɗan adam daraja. Shi yasa wai aƙidar a ce Annabi Allah ya fara halitta, sai su ce eh, shi ya fara halitta, kuma daga jikin Annabi sai aka halitta ragowar abubuwa, aka yi sama, aka yi ƙasa. Kenan sama ɗin nan wani ɓangare ne na jikin Annabi, ƙasa ma wani ɓangare ne na jikin Annabi. Wannan kafirci ne da jahilci da dolanci da san tura mutane a cikin aƙidar da Annabi bai mutu ya bar mutane akai ba. Shi sa Annabi yana barin duniya, sai na baka yana ɗarewa mumbari ya ce: "Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadun qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut." Sai ya fara jaddada mutane aƙidar Annabi fa ba Allah ba ne ba, kuma ba ƙanin Allah ba ne ba, kuma abokin Allah ba ne ba, kuma waran Allah ba ne. Kun fahimta ko? Annabi yana jin kunyar Allah, yana bauta wa Allah ne shi kadai, yana kuma nuna. Wani ya zo zai wa Annabi sujjada, ya ce: "Kai, bari, a tattakhizuni lillahi nid, so kake ka hada ni da Allah mu zama kini?" Annabi ya ce: "Kar ka ƙara. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahadan." Wallahi duk wanda yake jin a ransa Annabi Muhammad Allah ne, wallahi arne ne. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Me Allah ya ce? Wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu. Ko da haka kar ku yadda ka hada ka ce in kai haka ka zama mushriki. Wa minan nas man yattakhizu, aka ce ko, min dunillahi me andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Kar ka yadda kai haka. Allah la nidda lahu, Allah bai da kishiya. Shi fa Allah Allah ne, Allah Allah ne kawai. Ka tsaya ina Allahu kenan. Ko in kana son ka san siffofinsa da abin da yake banta da su, koma cikin Qur'ani. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaib wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu la ilaha illa huwa, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Sai ce me? الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سيتي هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Allah ba mutum ba ne ba, Allah ba mutum ba ne ba, ba kuma da shi baya da wani jinsi. Shi yasa ma ya ce laisa kamislihi shay. Shi yasa da kansa annabin zai addu'a sai ya ce: "Allahumma inni as'aluka bi annaka Allahu la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid." Kai, ba ma wannan ba. In yanzu idan ka ce Annabi hasken Allah ne, amma gashi Annabi in ya fito zai masallaci sai ya ce: "Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi me wa fi lisani wa fi basari." To idan haske ne, to wani haske kuma yake roƙo? Ina fatan ka fahimta. In ka ce Annabi hasken Allah ne, yanzu kuma yana tafiya yana cewa: "Allahumma ja'al fi qalbi wa fi basari wa fi sam'i." To in shi haske ne wannan, kuma wani haske ne ke roƙa na biyu wanda ya dace da hasken Allah? Dan me zai kuma roƙi wani haske na zuciya da hasken ji da haske a gani da haske? Dan me zai wannan addu'ar?
Baya buƙatar yayi wannan addu'ar in hasken Allah ne shi, saboda ya wuce wannan kuma. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga kenan ya nuna maka shi annabi halitta ne wanda ya kwaɓu ta hanyar jini da tsoka. Ina ba ta fahimci wannan. Kuma yana neman ƙarin haske na zuciya, bayan dama shi mai hasken zuciya ne, da ƙarin hasken gabbai dama yana da su. Ina ba ta fahimci wannan. Allah ya faranta muku rai.